ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله المحمود بجميع اللغات، القديم قبل وجود الكائنات، المحيط بعلمه بما مدى وما هو آت، يعلم السر وأخفى، المطلع على الململات، غافل الذنب والذلات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مهلا مهلا، غدا تحشرون إلى الموقف حشرا حشرا، وتأتونه إلى الخطراف زحفا زحفا، وتقفون بين يديه عما عملتم حرفا حرفا، وتقرب الأولياء إلى الرحمن وفدا وفدا، وتساق المجرمين إلى جهنم وردا وردا. وكل هذا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم أردا أردا. أما بعد، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan zaure mai albarka, ɗaya daga cikin zaururrukan da ake ɗaukar karatu a wannan gida mai daraja mai tarihi, wanda aka samu dattijon albarka ya assasa ɗalibai, har gashi yanzu mun zo nan muna yin nasiha wa mu wa mu. Muna addu'a Allah ya sa ya gama lafiya cikin sutura. Allah ka suburbuɗa masa albarka. Wannan yanayi da aka yi nazari an haka wannan wa'azi a wannan unguwa, Allah ya saka maluma da alkhairi. Ya ku bayin Allah, mu sani wannan yanayi da muke ciki na duniya, Allah maɗaukakin sarki ya tsara muna rayuwa, kuma wannan rayuwa da ya tsara muna ya aza muna dokoki, ya sanya muna shugaba ya ba mu umarni cikin wannan doka ko ya hana mu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi dan Mas'ud yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda yake cikin al'abadil, shina cikin kuma sahabbai da yake da falala da yawa wurare daban-daban. Imamu Suyuti a cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an ya kawo falala Abdullahi dan Mas'ud. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan Mas'udu ya hau icce ya dubo masa yayin itace. Sai Abdullahi dan Mas'udu da yake bai da tsawo, kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo tarjama, bai da tsawo kuma bai da kiba. Da Annabi ya bashi umarni sai ya zabura, saboda ba a taɓa samun mutanen da ke biyayya ga mai gidansu ba kamar yadda sahabban manzon Allah ke biyayya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana cewa ya ɗibo yan itace, ya zabura sai ya haye icce. Sahabban da suke kewaye da manzo sallallahu alaihi wasallam sai suka bushe da dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "A tadhaku min saqi ibn Mas'ud? Kuna dariyar kwabrin dan Mas'ud ne?" Suka ce: "Ya Rasulullahi, kaburinsa bai da kiba, bai da manyan jiki." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wallahi da za a zo tashin alkiyama da dutsen Uhudu, a zo da kwabrin dan Mas'udu a aza saman sikeli, wallahi kwabrin dan Mas'udu zai rinjaye dutsen Uhudu saboda imani." Don a nuna maka magana tana da daraja, tana da kima, sai da Annabi ya ranci don a nuna ma Abdullahi dan Mas'udu yana da girma. Manzo sallallahu alaihi wasallama da kai ne ya tara sahabbai ce: "Khudhul qur'ana min arba'in: Salim maula Abi Hudhaifa, Abdullahi ibn Mas'ud, Mu'azu ibn Jabal, Ubay ibn Ka'ab. Ku dake har da Alqur'ani daga wasu sahabbai na guda huɗu nan na jinjina su, na auna su, sun san Alqur'ani. Mahallu shahidi cikin su akwai Abdullahi dan Mas'ud. To wannan bawan Allah Abdullahi dan Mas'ud yake cewa lalle Allah sai da ya dibi zukatan bayi a duniya, sai ya ga babu wata zuciya wadda take da tsarkin imani da aƙida mai kyau da ɗabi'u ƙwarai da tarbiyya wadda ta samu orientation daga wajen Allah irin zuciyar manzon Allah. Sai Allah ya zaɓi manzon Allah, sai ya fifita manzon Allah, sai ya kabbara manzon Allah, sai ya ɗaukaka shi akan halittun duniya hatta da mala'iku. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai Allah ya sake diban zukatan bayi a duniya kuma sai ya ga wace zuciya ce ke biya ga imani da aƙida irin zuciya ta manzon Allah, sai ya ga babu wanda ya kai sahabbansa. Sai Ubangiji ya zaɓan ma manzon Allah makewaya, abokan shawara, makusanta, sarakun ne, su ne sahabbansa. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa ma ra'aytu nasa hasanan fa huwa inda Allah hasan. Duk abin da mutane ke gani abu ne mai kyau, mutane ana nufin sahabbai, sai ce wannan abin abu ne mai kyau a wajen Allah. Abin da nake son in cimma mu yi bayani don a fara gane inda ni ina son in ba da bayani akan waye manzon Allah. A gurguje mu san darajar manzon Allah, saboda mu al'adar mutanen birnin Dan Fodiyo Sokoto mafi yawa ana karantar da su karatu zalla, ba za a tsaya a ware wata rana ba a faɗa musu wane ne manzon Allah. Da haka wata rana an kawo ma hadisi an ce annabi ya ce, sai kana kwatanta shi da wani malamin shi yau, ko kana wani misali kana ganin cewa daraja da kima ba ta kai a ce manzon Allah yana da wannan matsayi ba. Ku ɗauko littafin Mu'ujizatin Rasul na Imam Sa'adi, ya kawo mu'ujizozi kwara 900 da kwara 96, ma'ana kwara 1000 ba kwara huɗu. Daga cikin mu'ujiza wanda ya fara kawo babba wadda dukkan annabawa ba su iya tarayya da wannan mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine falalar umurni ga dukkan halitta kuma su yi masa da'a. Babban abin da Abu Huraira ke ba mu labari, ya ce wata rana muna tare da manzon Allah, sai manzon Allah ya ji boli, sai ce Abu Huraira, ka gaya ma itatuwa ga sunan da suke kewaye bisa hanya, ni manzon Allah ina kiran su zo su yi mini katanga domin in yi boli ka a ga tsiraici na. Abu Huraira na ba mu labari, ya ce sai ya ga itace suna mulmula da sayan su da inda aka halice su, suka zabura da kunnuwa suka wa manzon Allah gina. Abu Huraira ce sai manzon Allah ya kewaya, ya yi hitsari, ya yi tsarki, ya hito, sai ce ma Abu Huraira, ka gaya ma itatuwa ko wani icce ya koma inda yake, na gane na kare buƙata ta. Don a gaya maka manzon Allah yana da daraja. Wadda ta reni manzon Allah cikin mata guda takwas wanda alkali ya kawo cikin Ashfa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, daga cikin su akwai wadda ta sha bolin manzon Allah. A kwatarni a fakar ya tashi yana cikin hitsari, ya aje wannan boli, ba ta san bolin manzon Allah, ta tashi tana cikin jinkishirwa mai tsanani, wadda aka ce ma Ummu Aiman, wadda sunanta Baraka, ta ɗauki bolin manzon Allah ta bulbula ta sha, ba ta san bolin manzon Allah ba ne. Sai da sahiya ta waye sannan manzon Allah ke tambayar ta cewa na bar bolina na ji ba ban gane shi ba. Ta ce wallahi ban san bolinka ba ne, na tashi da kishirwa mai tsanani, shi na ni bulbula ni shiya, ashe bolinka ne. Ya ce wallahi ba za ki sake ciwon ciki ba abada. Bolin manzon Allah ka ji ma maganin ciwon ciki ya haika ga likita. Duk gina da kan lake makai kana mata boli, wani sati sai an cewa mata sumunci saboda ka zuba mata dahi. Da haka manzon Allah yana da kima, yana da daraja, yana da matsayin da duk duniya babu mai matsayi irinsa. Ku ɗauko kissoshi da yawa wanda za ku ba mu falala kahin mu faɗi wani abu wanda nake so in cimma. Daga cikin kissar da aka kawo a cikin falalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi ke ce ma Allah ina son awa al'umma ta kaza, Allah ya ce mun yi maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo tashin alkiyama, za a yi sahu 120 gaba ɗaya cikin aljanna. Ya ce sahu 80 manzon Allah da magoya bayansa, sahu 40 annabawa da magoya bayansu. Don a nuna ma manzon sallallahu alaihi yana da daraja, shi Allah ya kiraye shi, ya je sama ya amso sallah, ya gana da Allah, wanda hatta da malamanmu waɗanda suke baituttuka musamman Alfazazi a cikin Ishiriniya shina cewa ala inna rabbal arshi sharrafa Ahmada wa wafa bihi bushra wa anjaza mau'ida wa asra bihi halan wa shafa'ahu gada jaran lailatul isra'i dhikra mukhallada. Sai ce wa man kai rasulullahi lillahi ya abudu.
Ala, ku saurara, inna rabbal arshi, ubangijin al'arshi, sharrafa Ahmada, shi ya ɗaukaka Ahmadu, ana nufin Muhammadu Rasulullah. Wa waffa bihi bushra, kuma ya cika busharar da ya masa alƙawali cewa manzon Allah zai dawo da inci a cikin garin Makka. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq.
قد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
Manzon Allah da an haƙoye shi a garin Makka, sai da manzon Allah yana kallon ɗakin Ka'aba bai so ɗagawa ba saboda yana son garin su, sai da Ubangiji ya bashi albushir cewa lallai Allah sai ya gasganta mahulkin da ka yi wanda kake gani kamar ka shigo ɗakin Ka'aba ba kamana ba, manzon Allah za ka shigo da inci. Allah ya ce mai a wata aya: innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad.
الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
To manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya gaskanta mafarkinsa kuma ya shigo Makka da yanci, ya shigo da matsayi, ya shigo da jama'ar da ba a yi tsammanin su ga sun biyo manzon Allah ba. Saboda mi? Saboda alkawali ne Allah ya yi, sai ya cika manzon Allah wannan alkawali. To abin da an mahallu shahidi a nan wanda nake son in kawo duk zagayen da nake yi, ina son in waɗi manzon Allah da adda wannan matsayi wa Allah bai bashi ba a duniya sai da ya karɓi rayuwarsa. Don haka ba wani halitta a duniya wanda ba zai mutu ba, ba wata halitta wanda Allah ya yi saboda kima ko daraja wanda Allah ba zai karɓi rayuwarta ba. Wani malami yana cewa: law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi fiha mukhallada. Da duniya tana dawwama ga wani mutum, da Allah ya dawwamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sai da ya kalli mutanen duniya ya gaya musu: wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda.
جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Me faru?
أفإن مت فهم الخالدون.
Allah madaukakin sarki ya ce: wa ma ja'alna li basharin, ba mu taba sanya ma wani mutum ba, min qablika, gabaninka, al-khulda, dawwama. Ba wata halitta wadda Allah ya yi gabanin ayyukan manzo Allah wanda Allah ya sa mata dokar ba ta mutuwa. Sai Allah ya ce: afa in mitta, kai annabi in Allah ya maka rasuwa, shin afahumul khalidun, shin su dawwama za su ba za su mutu ba?
كل نفس ذائقة الموت.
Kowace rayuwa Allah ce a gaya mata za'iqatul maut, wallahi za ta dandana mutuwa.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Allah ce sai mun jarrabe ku da alkhairi da sharri don ya zamo jarrabawa. Mi za dawowa?
وإلينا ترجعون.
Duk ku kare abin da za ku yi, za ku dawo ma Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu zuwa da kyawu. To saɓani 11 an kai, zan waɗi shidda, saura sai a bi mu wani lokaci. An yi saɓanin annabi ya rasu ko bai rasu ba. Lokacin da manzon Allah ya kamu da rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani, Abdullahi dan Mas'ud ya ce na Aisha sai ta jiƙa kyalle da tsananin sanyi, sai ta aza saman ƙirjin manzon Allah, sai ta ga zuwa yana hituwa cikin manzon Allah. Har take cewa: manzon Allah, innaka tu'aku kama yu'aku rajulan, manzon Allah kana masassara ne kamar yadda mutum biyu ke masassara. Fa qala ajan, sai manzon Allah ce eh. Sai ce kenan Allah na tara maka lada irin linki biyu domin ciwon mutum biyu aka sanya maka. Manzon Allah ce eh, haka ne na Aisha. To rashin lafiya ta yi tsanani har sai da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai hituwa sallah. Duk abin da ya sa manzon Allah ya zamo bai hituwa jam'i, jam'in da yake da matsayi, har cewa ya cirka ɗan da ya ba da umarni wani ya ba da sallah, ya tafi ya ƙone gidaddajin da ba su zuwa masallaci, ba su halartar sallah, saboda a nuna ma zuwa man jam'i yana da matsayi. Makaho ya zo wajen manzon Allah, bai da bai gani, bai da dan jagora, ya ce: manzon Allah, ai mini rangwame in sallah gidana. Annabi ya ce eh, ai mai rangwame. Falan ma wallahi da ahu, lokacin da juya sai annabi kira shi, sai ya ce: hal tasma'u nida'a bis salam, idan ai kira kana ji? Qala na'am. Ya ce eh. Qala ce fa ajib, karɓa, ba ai ma rangwame ba. To manzo suna sama yau gashi ana kiran sallah, annabi ya ce ku hori Abubakar ya ba da sallah. Abubakar ya ci gaba da ba da sallah, annabi ya yi wanka, ya ji dama, ya dawo yana tawaka da sahabbai, yana tahiya bai ima kawahunsa, sai da ya shiga cikin sahu tafi yayi yawa, sai na Abubakar yana sallah bai waiwaye, da ya ga tafi yayi yawa ya waiwaye, sai ya ga manzo Allah. Annabi ya ce ya ci gaba ya ida sallah. Annabi ya ji daɗi, ya kawo addini, an karɓi addini, yana da rai kuma gashi ana aikata abin da ya karanta su. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi sallan nan zaune saboda babu lafiya. Wannan abin ya faru ran Asabar. A ranar Lahadi sayyidina Abubakar ya ga annabi ya ji sauƙi, shi ya jagoranci sallar asuba. Sai sayyidina Abubakar ya ce: ya Rasulullah, ina da matattaki guda uku, guda biyu suna cikin garin Madina, guda tana ƙauyen Madina, zan je in ga waccan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ban kwana shi, ashe shi ban kwana Abubakar na ƙarshe da manzon Allah.
Haka sai na Bakar ya kama hanya ya isa gidansa a cikin Rabza. Yana cikin gidan ya ga bai samu natsuwa ba, sai yana wayewa tun da sassahe sai na Bakar ya kama hanya. Ko da ya iso, labari ya isa a cikin garin Madina Allah yawa manzon Allah rasuwa. Sayyidina Umar bin Khattab, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce Umar mai wa ana ma'a Umar wal haqqu ma'a Umar haisu ma kana. Umar na tare da ni duniya da lahira, ni ina tare da Umar duniya da lahira, wal haqqu Allah ma'a Umar haisu ma kana, shi na tare da Umar duk inda yake. Manzon Allah ya kalli Umar sai da ya ce law nazala azabun minas sama'i ma aflaha illa min al-khattab. Da azaba za ta sauko daga sama, da ba mai tsira sai Umar dan Khattab. Don haka Umar da ya fahimci cewa lallai annabi bai rasu ba, gani yake annabi bai mutuwa, sai Umar ya zuwa da takobi sai tattara sahabbai cikin masallaci, ya ce kwacce annabi ya mutu zan ɗebe mai kai. Ana cikin wannan rigima sai ga sayyidina Abubakar ya shigo. Yana shigowa sai ya isa wajen ɗakin da na Aisha. Yana isa sai ga manzon Allah an gicce shi, an sa masa wani zane wanda yake da lulluɓe da zane, aka lulluɓe huskar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Nasiru Albani a cikin Ahkamul Jana'iz cewa yayi hikima in mutum ya mutu aka sanya masa kyalle aka rai huska ce, akwai hikima kafin a yi masa shirye-shiryen sallah. Saboda in mutum ya mutu ana kallo ne za a ga yanayi ya canza. Yanzu kana sheda, jininka na gudu, kana lumfashi, kana bugawa, kana kaza kana kaza, zuciyarka na aiki. To in ta doke komai ya tsaya, yanayinka zai canza. Ba a daɗewa za a ga idanunka sun hito, bakinka ya buɗe, za a ga ka shiga wani yanayi. To shine sai aka so babban abin da ake so in mutum ya cika a fara lulluɓe shi daga kallo ne kafin a yi shirye-shiryen tajhizi dinsa. To annabi sallallahu alaihi wasallama sai na Bakar ya shigo. Yana shigowa sai ya shiga ɗakin na Aisha, sai ya kalli manzon Allah, ya aza kunninsa ga zuciyarsa ya ji bata bugawa, ya riƙe hannunsa ya ji jijiyar bata motsi. Sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka ya rasulullah, lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la yaj'alaka Allahu mautataini, Allah ba zai sanya maka mutuwa guda biyu ba. Akwai mutane da yawa a cikin suratul Baqara da suka mutu kuma Allah ya sake tashe su wuri kusan biyar cikin Alqur'ani. Allah maka ko aya guda. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim.
ألم تر إلى الذين
Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut.
إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم.
Allah ya ce baka da labari zuwa ga waɗannan da suka fito kharaju min diyarihim, sun fito a cikin gidajen saboda tsoron mutuwa, wahum ulufun, suna dubbai, jam'i ne na dubbai. Sai Allah ya ce hadara al-maut, sun fito don kar su mutu, tsoron mutuwa. Fa qala lahum Allahu mutu. Sai Allah ya ce to tunda mutuwa kuka tsoro, duk ku mutu. Kai wani abu sai Allah. Yanzu da Ubangiji ya ga sai ya ce kowa ya mutu, amma Allah rama da mai wa'azi har wani sati. Allahu akbar. A kware ko to kaga yanzu duk kowa ta yana shi Allahu akbar, mai kyamara sai a ce Allahu akbar, yana ɗaukar suna a haka ya tafi. Allah ka ba mu zuwa da kyau. Sai Allah ya ce mutu summa ahyahu. Allah ya ce duk ku mutu, sannan sai Allah ya raya su. Kaga sun mutu, Allah ya tayar da su. To manzo sallallahu alaihi wasallam sai da Abubakar ya ce Allah bai tara ma mutuwa guda biyu. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar ya fahimci lalle Allah ya wa manzon Allah rasuwa. Shine sa Abdurrahman Abdul Gani ibn al-Maqdisi a cikin littafin Umdatul Ahkam ya ce babbar sunna wadda manzon Allah ya yi da gare ta ya rasu, babu wata sunna wadda ya aikata wadda da gare ta Allah ya masa rasuwa, shine asawaki. دخل عبد الرحمن مع أبي بكر رضي الله عنه ومعه سواك رطب يستن به، فأبده رسول الله صلى الله عليه وسلم بصره، فقلت آخذه لك؟ فأشار برأسه أن نعم، فآخذته فطيبته ثم دفعته إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستن به، فما رأيت رسول الله استنى استنانا أحسن منه، فما على أن فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال في الرفيق الأعلى، في الرفيق الأعلى، في الرفيق الأعلى، ثم قضى. وقالت عائشة مات بين حاقنتي وساكنتي. Da haka Abdurrahman kanin sayyidatina Aisha ya shigo gidan manzon Allah yana riƙe da asawaki, sai manzon Allah ya kama kallon asawakin. Nana Aisha ta fahimci annabi na son asawakin, ta ce in amso shi gare shi in baka. Sai manzon Allah ya yi nuni bai yi magana, sai dai ta amso asawakin, ni wanke shi, ni tattamne shi, ni tsarkake shi, sai ni mika shi ga manzon Allah. Annabi ya ci gaba da asawaki, yayi asawaki, ban taba ganin yayi asawaki mai tsanani irin asawakin da yayi. Ta ce yana nan sai an ga ya daga yatsarsa yana a'a a kai ni cikin jama'a madaukaka, a'a a kai ni cikin jama'a madaukaka, a'a a kai ni har sau uku. Ta ce Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah tsakankanin cinyata da awazuna, mala'iki mutuwa ya zada rayuwar manzon Allah. Nana Aisha yana cikin falalarta. Sabani na farko wanda an kawo yi kenan cewa manzon Allah ya rasu ko bai rasu ba. Sayyidina Abubakar ya shigo masallaci, Umar yana ya zauna ya ƙyale shi, ya zauna ya ƙyale, sai da ya hau mimbarin manzon Allah sai ya ce ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadu qad mata, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu abada. Summa talawa ma Muhammadu illa rasul.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum.
انقلبتم على أعقابكم.
Wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'an.
على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Wa sayajzi Allahu shakirin. Allah ya ce sai na Abubakar yana karanta wannan ayan kamar mu kowa ya manta da wagga aya, sai masallaci ya doka. Abubakar yake cewa wanda ke bauta mu Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu Allah ya mai rasuwa. Wanda ka bauta mu Allah, Allah rayayye ne baya mutuwa har abada. Sai ya karanta wagga ayar da Allah ke cewa Annabi Muhammadu ba kowa ba ne illa manzon Allah. Idan shin yanzu manzon Allah ya rasu ko aka kashe shi wajen yaƙi, juyawa za ku yi akan addini da ƙawahunku don manzon Allah bai da rai? Annabi ake wa addini ko Allahnsa? Don haka ku sani, wanda duk ya juya ya ba addini saboda manzon Allah bai da rai, to a gaya masa bai cutar da Allah da komi. Allah kuma da sane na saka kawo masu godiya da masu hankuri. Sabani na farko wanda an kai, annabi ya mutu ko bai mutu ba, sai aka kawo ayat Qur'ani. Don haka in za ku jayayya akan sabanin abu kaza, to a samu mai aya ko hadisin manzon Allah ko maganganun malamai. Kuma da an ce ma kaza ta tabbata inganta, ka yadda cewa an kashe ka. Abu na biyu, saɓani na biyu, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ina za a turbude shi? Wannan shine saɓani na biyu. An kai ittifaqi na Aisha tana da hadisi wanda ke cikin Muwadda, tace na yi maholkin tamraru uku sun wado daki na. Ta gaya masa yini na Abubakar, sai na Abubakar ya ƙyale ta. Da Allah ya wa annabi rasuwa, sai aka turbude shi nan ɗakin na Aisha, sai ce tamraru tamraru guda kenan, biyu suna nan ciki. Da sayyidina Abubakar Allah ya masa rasuwa, sai ɗaya aka kawo sayyidina Abubakar. Tsakankanin manzon Allah zuwa ga sayyidina Abubakar kamu ɗaya. Sai ɗaya na Aisha ce eh kenan tamrarun biyu, manzon Allah da abokinsa Abubakar, to wane ne na uku? Sai ta daga hannu tana addu'a, Allah ka sa in rasu a turbude kusa ga mijina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma masoyinsa sayyidina Abubakar. Tace ina cikin addu'a sai ga Umar ya rubuto wasiƙa yana aikin falala gare ni, idan Allah ya masa rasuwa yana son a turbude shi kusa ga manzon Allah da sayyidina Abubakar. Ina jiran ko in mutu ko ya mutu, sai sayyidina Umar ya riga ni mutuwa, sai aka turbude shi kusa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sai manzon Allah ya ce Umar wa Abubakar, ay Abubakar wa Umar sayyida kuhula ahlal janna. Abubakar da Umar su ne shugabannin da cijawan aljanna. Wannan shine saɓani na biyu. Sabani na uku da aka yi, shin manzon Allah idan za mu yi masa wankan gawa, nujarridu rasulullahi kama nujarridu mautana, za mu tura manzon Allah a tsirara kamar yadda muke turbuɗe matattunmu? Suna cikin saɓani. Waɗanda za su masa wanka su biyar dangin mahaifi gaba ɗayan su, fa alqallahu alaihim an sai Allah kada musu bacci, dukkanin sai suka yi bacci. Fa kallamahum mukallimun min nahiyatil bayt, wanda ke magana gehen gida sai ya musu magana, Allah tujarridu rasulullah, kada ku tuɓe manzon Allah ku yi masa wanka da tufafinsa. Sai kowa ya holka, na yi mafarki an ce kan mu tuɓe shi, na yi mafarki ni ma an ce kan mu tuɓe shi. Dukkanin suka ittifaƙin mafarkin su gaba ɗaya. Kenan ishara ce ake musu kar su tuɓe manzon Allah ya tsira su yi masa wanka yadda yake. Ya ku bayin Allah, saɓani na huɗu, to yanzu manzon Allah wani kabari da ya masa? Muna da kabari guda biyu, Allahadu da shakku. Allahadu lana wa shakku li ghayrina. Lahadu namu ne mu musulmai, manzon Allah ya ce shi ko shakku na wasu mu ne, su ne kafirai. Kaga yanzu in ka mutu shakku za a yi mana kafirai, kuma hadisi ne. Wai abin da ake nuhi, wai su mutane har yanzu ba su gane abin da ake ce ma jana'iza ba da kuma abin da ya kamata a wa mutum sunna. Wani ya mutu a shekaran jiya, ya ba da wasici in je yi masa sallah. Ina minti ƙarfe 10 daidai aka sa, ina isa wurin 10 saura minti 3. Na shiga sahu na ɗaya, na biyu, na uku, ina tattali ashe an kai gawa wani ya shiga. Billahi alladhi la ilaha illa ko da kare sallar nan 10 saura minti ɗaya. Minti nawa yi? Minti 2. Babban alaƙar bawa da Allah lokacin da ya mutu kahin a turbude shi, ya zamo an aikata mai koyi da Muhammadu Rasulullahi, ai masa addu'a, ai masa tawassuli, ai masa addu'o'i waɗanda za su sa a sanyaya masa a cikin kabari. To an samu wani kawai da zuwa ne yayi tsaye, mutane ko daidai da sahu ba su ida tsayawa, yayi kabarbari. Akwai wanda aka mutu da aka zo an hakitta gawa, ni ne wa gawa wanka, sai ya ce ban sallah, mu yaro nake. Sai an kasa wanda cijo ya zo ya yi sallah. Wannan da cijin da an kasa ya yi sallah, wallahi ce ya iya kama in tadda kama gagawa nan gaba ga dai yayi ruku'i ya kai goshi kasa. Almar'u yajhalu summa yajhalu annahu zul jahali fi asri dalali wa mafudi wa in mu'um lam yahya bi ilmi mayyitun wa laysa lahu hina nushuru nushuru wa dawal basair fi hayati wa in falaw wal kubru mafqudun wa in lam yunqadi. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ay mai lahadu domin shi annan musulmai, allahadu lana wa shaqqu li ghayrina. Saɓani na bai ya kamata shi hau khalifanci nan na babban magana ciki.
Babban magana ce sosai. Wa ya kamata shi hau khalifanci bayan rasul manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Mutanen Makka suka ce su za su basuwa, mutanen Madina suka ce su za su basuwa. Sai aka ce a yi ƙuri'a. Wajen ƙuri'a sai dai Sayyidina Abubakar ya ce, wa kuka zaɓa? Suka ce mun zaɓi Umar. Sai Umar ya komo bayan Sayyidina Abubakar ya ce, wallahi gashi kwara guda ga ƙirjin Abubakar ya yi daraja wajen Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.